Ba kowane fili ne ake kiransa da dama ba, amma wannan daban yake. Salamu alaikum jama'a, mun kuma yi muku sabon yanka wanda yake mai sauƙin gaske kuma a location mai kyau wanda za ka iya gini ko a yanzu ka zauna. Waɗannan filaye da kuke gani filaye ne masu sauƙin farashi, kuma filaye ne waɗanda suke kusa da jama'a, kusa da manya-manyan layout. Waɗannan filaye da kuke gani 20 by 30 ne, kuma abin sha'awar shine waɗannan filaye suna da manya-manyan hanyoyi waɗanda za ka iya shigowa har gurin waɗannan filaye. Kuma waɗannan filaye da kake gani suna nan a bayan prison da yake gaban Janguza Bariki. Kamar yadda na faɗa, wannan hanya da kake gani, idan ka san Tabarakallahu Layout, wannan hanya ita ce za ka ta ɗauko ka tun daga Tabarakallahu Layout wanda yake Renewed Hope City Phase 1, wanda zai kawo ka har Renewed Hope City Phase 2. Waɗannan filaye suna opposite da Renewed Hope City Phase 2. Sannan daɗin daɗawa, idan ka kalli wannan hanya kuma, wannan hanya da kake gani ita ce kai tsaye za ta kai ka titin Kankare, ma'ana tsohon titin Ƙaraye wanda zai kai ka BUK. A taƙaice, za ku iya zuwa mu je mu ga waɗannan filaye, kuma waɗannan filaye ba su da yawa. Sannan kada ka bari a barka a baya, wannan dama ce mai kyan gaske.
Waɗannan su ne filayen kamar yadda nake gaya muku, kuma waɗannan filaye kowane guda ɗaya 20 by 30 ne, sannan suna kusa da makarantar firamare da ke cikin garin Janguza. Waɗannan filaye dai kada ku bari a yi babu ku, domin ko a yanzu za ka iya gini ka zauna. Ku kalla sosai, za ku ga gine-gine. Waɗannan filaye suna da kyawawan hanyoyi, kada ka bari a yi babu kai. Na gode.